Eh, ni nake sallama da. Ba ki gane ni ba ne?
Wallahi ban gane ka ba.
Ni ne wanda muka haɗu jiya kika buge min littafi na?
Oh, sai ka ce wanda muka buge juna dai ko?
A'a, wanda muka buga zuciyar juna dai.
Mhm. Ina jin ka lafiya?
Lafiya ƙalau. Gaskiya wace magana nake da ita, amma kuma bana jin cewa zan iya yin ta da ke a tsaye. Gaskiyar lamari ban ji daɗin ganin kin fito daga cikin gidan nan ba. Saboda kowa ya san halin wannan bawan Allah. Amma hakan bai sa na ji na daina son ki ba. Na ji maganganu da yawa a kanki marasa daɗi. Babu wata magana guda ɗaya da aka faɗa ta alkhairi a kanki. Ko da yake ban zo domin canja ɗabi'u ko halayyarki ba. Na zo ne domin in kawo miki tayin soyayya. Ina son ki Nadiya. Irin son da ma'abocin yinsa baya ganin aibin wanda abin da yake so.
Me yasa kake so na?
Wallahi ban san dalili ba.
Ba gaskiya ba ne. Kyau na kake so. Saboda maza da yawa ba wajena suke zuwa ba, wajen kyau na suke zuwa. Suna zuwa ne don su biya wa kansu buƙatunsu. Kamar yadda kai ma ka zo a yanzu ka biya wa kanka buƙata. Me yasa ba za ka gaya min abin da ya kawo ka kai tsaye ba? Mu bar wannan magana.
Nadiya, kalli ƙwayar idona. Sha'awa kika gani ko ƙauna? Ban taɓa son mace mai kyau ba. Hasali ma na tsani kyau. Saboda kyau halaka ne. Ko ba ina son ki ba ne don kina da kyau. Ruhinki nake so.
Wai me yasa kake so na ne?
Sau nawa zan gaya miki ne? Ban san dalilin da yasa nake son ki ba. So na gaskiya ba shi da dalili. Duk wanda ya ƙoƙarin yi wa so dalili, kamar ya yi sallah ne ba alwala. Hasali ma abin da zan iya tunawa ni dai na san lokacin da idona suka shiga cikin idonki, lokacin na kamu da soyayyarki.
A halin yanzu ka gaya min cewa makaranta kake yi ko?
Eh, haka ne.
Dan Allah, dan Annabi, ina roƙon alfarma a gare ka. Ka cire ni daga cikin ranka, ka ci gaba da karatu.
Saboda ba kya so na?
Saboda ina son ka rayu cikin aminci. Saboda kai mai tsafta ne, ni kuma ƙazama ce. Wannan kyan nawa da kake gani, kyan ɗan maciji ne. Inda ka san ko wace ce ni, ba za ka taɓa kusanta ta ba har abada. Don Allah na barka lafiya.
Nadiya! Sanda dawowa.
Yawa.
Tun da la'asar da kika fita nake ta bin ku. Sai ɗazu da kuka ɓace mun. Na zo nan.
Me ke damun ki, Nadiya?
Wallahi Umma ba ni da lafiya.
Na sani, tambayar ki nake, me ke damun ki?
Zazzaɓi yake ji da ciwon kai.
Nadiya, waye ya miki ciki?
Ni ma ban sani ba.
Ina nufin wane ne ya maki wannan cikin?
Shi ma ban sani ba.
To da wa kuke shashanci? Eh? Ba magana nake miki ba, da wa kuke shashancin?
Shi ma ban sani ba.
Oh, kina nufin ba ma mutum ɗaya ba ne? Na shiga uku. In dai ba ubanki ba ne ya maki ciki, ki faɗa min kowane ne shi. Da haka kike so ki auri mai kuɗin da cikin shege? Shashashar banza, shashashar wofi. Faɗa min yanzu nan ko in kashe ki. Faɗa min!
A lokacin da ya ce ki aure Magaji, yaron kirki ne. Kika ki? Kika watsar da magana ta. Duk kalmar da na faɗa maki bi ta bayan kunnen ki. Ashe ashe. Abin da kike shirin yi min kenan. Ba komai. Kaddara ce. Ta hau. To yanzu sai kin gaya min wane ne ya miki ciki.
Ni ma ban sani ba.
Ƙarya kike kice da ni baki san wanda za ki faɗa min ko sai na kakkarya ki a nan gurin.
Dakata, dakata. Kakka lahanta min ya. Ke kuma ki faɗa mana wanda ya maki cikin nan. Idan kin haihu mu ɗauki ɗansa mu kai masa, tunda aikin gama ya gama. In kuma ba za ki faɗa ba, zan fita in bar gidan nan in ya so ya kashe. Faɗa mana.
Wane? Aminu.
Yanzu kai Aminu, irin abin da zaka saka mana da shi kenan? Duk irin tarbiyyar nan da muka baka a gidan nan?
Gaskiya Aminu ka cuce mu.
Wato ku fahimci wani abu guda, wallahi kaina ba don na kai zuciya nesa ba. Da na kaririya ta ne ko kuma in kashe ta gaba ɗaya. To amma kwantar da zuciya ake yi, ba a ci a fitar da komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gaskiya ka cuce ta kuma ka cuce mu. To, yanzu abin da nake ganin ya kamata a yi shi ne. Haba Hajiya, na ce ki bar wannan kukan ko? Ai abin da ya riga ya faru ya riga ya faru. Kawai yanzu mun fita muke nema.
Haba Alhaji, ya za a dake ni a hana ni kuka? A tarihin dangin mu kaf ba kun da taɓa aikata abin da yaron nan ya aikata.
To ni dai na riga na yanke hukunci. Tun da ya riga ya lalata musu yarinya, to dole ne ku yi aure.
Haba Alhaji, ya za mu haɗa zuri'a da yarinya da ta cikin shege?
Wani irin magana kike yi? Me bambancin ɗan namu da ita? Abin da ya ta aikata shi ma ya aikata.
Duk abin da ɗa namiji ya yi ado ne, amma mace fa. Duk da yake ka nan tare suka yi da Aminu, amma ya fita daraja sau malala gashin da amale. Bai kamata ka yanke wannan hukuncin ba Alhaji.
Malamin Kaila, na riga na gama yanke hukunci, da zarar yarinyar nan ta haihu za a ɗaura musu aure da yaron nan. Na gode. Ai haƙuri.
Ke, daina kallon su, tashi mu tafi.
Dan Allah dan Annabi, ka kai ni inda za a zubar da wannan cikin da yake jikina. In ko ba haka ba, wallahi tallahi zan fito in gaya wa duniya abin da ke tsakanina da kai.
To shine me?
A cikin gidan nan.
Akalla akwai 'ya'yan shegu guda 9. Kuma kowanne da ke gani a cikin gidan nan wadda ta haife shi daban. Ke ma idan kin haifi naki ki kawo min shi nan. Ai ni gidana gidan 'ya'yan shegu ne. Kin ga, ni fa ban ga dalilin da zai sa ki zo ki sani a gaba kina mun irin wannan maganganun ba. Bukata ta kika biya mu kuma na sallame ki.
Kun ji na yi bayani, kuma na ja kunne.
Idan kin haife shi ki kawo min shi ko da ranar da ya zo duniya ne, ni ina da masu reno a cikin gidan nan.
Kafin mutuwa ga tsufa duka za su ishe ki. Babu amfani kenan tun da kin yi nadama ƙarshe.
Yaushe so ya dawo laifi, Nadiya? Me yasa kika zaɓi ki shiga tsakanina da iyayena, abin alfahari na, waɗanda na fi so fiye da komai a duniya? Idan har san da nake miki laifi ne, idan kuma a tunaninki da ganinki hukuncin da kika yanke a kaina shine hukuncin da ya dace da ni, na karɓa hannu biyu, Nadiya. Na zo na miki ban kwana saboda ba zan iya ci gaba da zama a cikin baƙin cikin da kika sani a cikin. Amma kafin na tafi, ina so ki sani cewa abin da kika
Malam, na shiga uku na lalace. Malam, kakka mutu ka ban mu. Malam, kakka mutu ba ka mu nemi yafiya ba.
Baba, me yasa za ka tafi baka yafe Abba? Me yasa za ka tafi baka ga auren ɗiyarka ba? Me yasa za ka tafi ka bar mu a cikin wannan matsalar da muke ciki baka magance mana? Abba, wallahi muna son ka, muna ƙaunar ka. Abba, zan maka biyayya da yadda kake so, amma ka kawo mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayo Allah. Babu irin aikin wahala da ban yi ba. Na ga rayuwa iri-iri, na wulaƙanta. Mutane da yawa in sun zo neman aure na aka ba su labari na sai su fasa. Wasu kuma ko saboda kyau na sai su ce za su aure ni. Sai kika wata ƙaddara ta kifto ciki ko ta mutuwa ko dai mai ƙarfi. A haka a haka har aiki na yi. A haka a haka har na tsufa abin da zan ci. Sai na yi magiya aka sai ka ce ba ni ba ce wannan kyakkyawan wa'inda maza suke binta. Har aiki na yi a gidan samari na wa'inda su suka lalata rayuwata. Lokacin da na fara ganin ki, babu abin da na fara tunawa, ƙuruciyata kawai na tuna. Na natsu na yi nazari, na ga rayuwarki tana kama da irin tawa. Tausayinki matuƙa ya kama ni. Shi isa har na tsaya, na ce bari in miki magana. Babu shakka za ki samu sakamako mummuna in har kika tabbata akan haka.
Mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau.
Kin
Kin san me yasa rayuwata ta tozarta a haka? Saboda haƙƙin mazaje biyu, da mahaifina da kuma aminina. Allah yana son su, shi isa ya nuna min iyakata tun a duniya. Ina mai miki gargaɗi da ja miki kunne, ki gyara rayuwanki tun kafin lokaci ya ƙure miki. Sannan ki gaggauta komawa ki bawo mutanen da kika zalunta haƙuri. Ki nema yafiyarsu. Me kyau.
Sunana Bilkisu. Daga yau wannan sunan ya haramta a gare ni. A yau na yi nadamar mallakar fuska mai kyau. Na so a ce ni ce mace mafi muni a duniya. Kai cuna da na kasance mace mai kyau.
Idan kin san akwai wani namiji wanda ke son ki tsakaninsa da Allah, ko bashi da ko sisi, Bilkisu, ku je ku yi aure, Allah ya baki zaman lafiya da ke da mijinki. Wannan shi ne shawara mafi amfani da zan iya baki, Bilkisu. Ni kuma yanzu lokacin sallah yayi, zan tashi zan yi lafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Bai Allah, wa kike nema? Bilkisu. Me ya same ki haka a fuska?
Alhamdulillah. Matuƙar wadda ta haife ni bata gane ni ba, to tabbas babu wanda zai gane ni.
Ina tambaye ki, me ya samu fuskar ki? Ta yi baki haka.
Lafiya ta ƙalau Umma. Babu wanda ya ɓata min fuska. Ni na mayar da fuska ta haka. Daga yau na haramta wa kowa kallon fuskata.
Saboda me?
Saboda kyau ba shi da rana Umma. Kyan fuskata bai jawo min komai ba Umma face shagala. Na zama gafalalliya Umma saboda kyan fuskata.
Bilkisu, lafiyar ki kuwa? Na shiga uku. Wane ne ya jefe min ke?
Gaskiya ce ta jefe ni Umma. Na gane gaskiya cikin taimakon Allah. Na yi nadamar kasancewa mai kyau Umma. Ina ma a ce ni ce mace mafi muni a duniya. Ina ma a ce ban mallaki wani sura mai kyawun fasali ba Umma. Umma, ina Ustaz ɗin nan da ya zo gurina? Umma, ina zan gan shi? Umma, ina zan gan shi? Umma, shi ya dace da ni Umma, aurensa zan yi. Umma, ina zan gan shi? Shi ne ya dace da ni.
Ci guda kin canza mun sai ka ce ba ke ba. Ko me yake faruwa ne?
Ashe baki san hanyar da nake kai wadda kika ɗaura ni a kai. Ƙarshe na ba zai yi kyau ba? Inda mahaifina yana da rai, da bai bar ni ina rayuwa haka ba. Kin ɗauka abin da kika bar ni nake yi so ne? A zahiri so ne, amma a baɗini ƙiyayya ce. Kamata ya yi ki taya ni murna, ki yi alfahari da ni, ‘yarki ta shiryu.
Haka ne. Na taya ki murna. Amma don Allah kar ki ƙara yi wa fuskar ki fentin nan da kike yi mata.
Ba zan kuma ba Umma, amma zan killace ta a cikin hijabi har abada.
Alaikum salam.
Wai ana sallama da Bilkisu.
Wane ne?
Wani Ustaz yana waje yana riƙe da carbinsa.
Ustaz. Je ka ce ba ta nan.
Bawan Allah kai ne?
Kin manta biki min sallama ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka amsa min tambayata.
Amin wa alaiki assalam. Ni ne na sake dawowa.
Shin me ya dawo da kai?
Abin da ya kawo ni wancan karan shi ya sake dawo da ni.
Kana sona?
Kwarai kuwa ina son ki.
Me yasa kake sona?
Ina son ki ne tsakani da Allah.
Me yasa zan yarda da kai?
Ki kalli idanuna. Me kika gani?
A halin yanzu na haramta wa kowa kallon fuskata har da kai a ciki. Ina so ka ɗauka a ranka cewar ni mummuna ce. Kana sona a haka?
Masha Allah da kika fahimci wannan. Na amince in rayu da ke har ƙarshen rayuwata ba tare da na ga fuskar ki ba. Idan haka zai gamsar da ke, ina son ki ne dan Allah.
Alhamdulillah. Allah na gode maka da ka haɗa ni da wanda yake suna ba don surata ba sai domin ka.
What? Uh-huh. Eh? Naji, ya isa haka. Oh, na shiga uku ne langas. Wannan mummunan labari da wani muni yayi kama. Na yi babban hasara.
Me ya faru?
Mai kyau ce za ta yi aure.
Me kyau?
Bilkisu mai kyau ce za ta yi aure a garin yaya?
Ai ba wannan ba ne abun mamaki. Sai kun ji irin auren da za ta yi, da mijin da za ta aura, da rayuwar da za ta canza. Bilkisu ta daina yawo. Bilkisu ta tuba. Bilkisu ta daina fita daga gida. Wai daga ƙarshe ta samu wani matsiyacin talaka ustazu, wai shi za ta aura.
Wannan hau da me ya kama? Anya kuwa ba jifanta aka yi ba?
Wa ya sani? Macen da ministoci suke santa, 'yan majalisu suke santa, da 'ya'yan manya-manyan jigajigan 'yan siyasa suke santa. Wai sannan Bilkisu ta bige ta ce wani wai ta samu wani matsiyaci kadangare, wai Ustaz, wai shi za ta aura. Kun ma san me sana'arsa? Aski. Aski yake wa mutane.
Amma gaskiya Bilkisu mai kyau ta ji kunya.
Kuma ba ta son kowa ya sani. Ni ma uwar gulma ce ta bugo yanzu take gaya min. Kuma kun san auren a ina za a yi?
A'a.
A masallaci za a ɗaura. Sannan kuma babu bid'a ko ɗaya.
Ai ko dole mu je, ko don mu baiwa idon mu abinci.
Ƙwarai kuwa, can ma tafi za mu yi mu daren mata, sai mu bige da mun zo taya ta murna ne, sai mu kashe kwarkwata idanu. Ni ko nan labarin na yana bani tsoro. Wai mafarki nake yi ne kan ko da gaske ne?
Ke malama, ware idanki, da gaske ne ba mafarki kike yi ba. Kuma haka za mu bari sai lokacin da aka ɗaura auren, daidai sanda za a kai amarya, sai mu ɗunguma mu je mu ga abu da idanu. Shin da gaske ne?
Nan gaske. Wannan abun gaba ɗaya ya kashe min jiki. Jikina ya yi matuƙar sanyi. Yanda kika san yanzu za a busa ƙahon tashin alƙiyama.
Hajiya Hindatu, garin ya kika bari yarinyar ta auri wannan matsiyacin mutumin? Sai ka ce ba ke bace mai hadarin nera? Haba Hajiya Hindatu.
Wallahi babu yadda na iya. Yarinyar nan ta birkice min, na kasa gane kanta.
Taɓija.
Ni fa wannan abin gani yake kasan mafarki, gani nake yi kamar zan farka an ga abin nan fa ba gaskiya ba ne.
Taɓija. To Allah ya sauƙi. Amma Bilkisu ba matan matsiyata bace wannan fakirin mutumin. Haba yarinya mai kyau irin wannan? To Allah ya rufe asiri.
To wai ni ya na ji shiru-shiru ne, yan ɗaukan amaryan nan har yanzu ba su karaso ba?
To ni ma dai haka dai na gani.
In ba za su zo ba gara su gaya mana don suna ta ɓata mana lokaci, ga dare ya kusan yi.
Gaskiya.
Don Allah ku yi haƙuri, suna hanya. Kuma sannan duk wadda bata samu guri ba, ku yi haƙuri kar ku ɗaura mishi ɗawainiya, yana fama da kansa.
Salamu alaikum, sannu ku fa. Wai na amaryar take ne?
Mu je zuwa.
Ku shigo mana kamar kuna yi.
Hajiya, ikon Allah.
Ai gaskiya ne.
Wannan ƙawayen ko gaishe ki ba su yi ba, ko ba su gaishe ba, ai sa gaishe ki. Ikon Allah.
Salamu alaikum.
Amu alaikum assalam.
Amarya, ba kya laifi.
Ko ta kashe ɗan masu gida.
Sai ga mu mun shigo duk da baki gayyace mu ba.
Gayyaso.
Don Allah ku yi haƙuri.
Wai ba yanzu za a kai amaryar ba ne?
Yan ɗaukan amarya sun zo, ku hanzarta ku zo mu tafi.
Mu je zuwa. Za ku mu kai ta.
Kwarai, sai mun je mun ga kwakwam.
'Yan matan amarya. To amare, ina amaryar take?
Yauwa, bayan Allah lafiya na ganku a ƙofar gidan nan a tsatsaye?
Mun zo ɗaukan amarya.
Ɗaukan amarya, wace amarya?
Amaryar da aka ɗaura mata aure yau.
A'a, ina ga batan kai ku kai ba nan ba ne.
Gaskiya kam.
Batan kai ne. Wai shin ma ya sunan amaryar?
Ke? Kina da hankali kuwa?
Kai ne dai kanka ba ɗaya ba, wallahi ka dube ni sama har ƙasa ka ce min kaina ba ɗaya ba, to kai ne kanka ba ɗaya ba. Sabida amaryar gidan nan talaka ne fa ya aure ta. Sannan kuma ka san sana'arsa aski fa yake wa mutane. Kaga kuwa kaskantaccen talaka ne ma. To ba nan ba ne batan kai ku kai, sai dai kuma ku ɗin nan ku ne ba ku da hankali. Hankali na ɗaya.
To ai in dai hannan gidan nan ne gidan su Bilkisu wacce aka ɗaura mata aure tare da abokinmu Safwan, to ita muka zo ɗauka.
Gida ya muku kyau kenan.
A gida masha Allah.
Ku shigo mana da amarya ciki.
Kaga kunga. Ina za ki ke dawo ciki? Tsaya.
Arzikin mutum a jikinsa.
Tsaya. Kun shiru mana. Ku tsaya ku dakata.
Ku to, ku to, ku to, ku to, ku to.
A'a, kunga, kunga.
A'a.
Ku dakata daga nan. Irin wannan gida fangame mai kyau za ku biyo mu ku zo ku ɓata mana? Ai bari za ku yi mu yara yara mu shiga mu je mu gani mu ajiye ta inda ya kamata, amma ku sai ku ɓata mana wurin. Amarya zo mu je mu shiga. Yan yara yara yan takwai.
Ku shiga ciki, ku shiga ciki.
Ba kunya gare ki ba.
Ya haƙuri hajiya, ku shiga ciki.
Za ku bata kwata zara ma a gidan nan?
To waye sani?
Ku basu, ku basu, ku basu.
Ada matan tiriya ce, ba kunya gare ta Ba kunya gare ta ba.
Ku basu.
Allah sa ma su bata zaman auren.
Wai saboda wani abin duniya ba.
Allah na gode maka da ka gyara rayuwata daga mummuna zuwa kyakkyawa, daga ɓata zuwa shirya.
Alhamdulillah.
Mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau, mai kyau,